Jama'a masu kallon mu, na muku barka da warhaka, kuma na barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu daga studiyon Gaskiya TV Plus da ke Labone, birnin Accra. Ni ne naku Idris Abdallah Bako, zan gabatar da shirin. A yayin da duniya baki ɗaya ke alhinin mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu, a ofishin jakadancin Birtaniya da ke birnin Accra an buɗe littafin ta'aziyya. Limamin limamai na ƙasa, Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, ya kai ziyara domin isar da saƙon ta'aziyya ga iyalin sarauniya da kuma ilahirin al'ummar Ingila baki ɗaya. Ga rahoton da wakilinmu Salihu Shaibu Sarauta ya haɗa mana.
A ranar 8 ga wannan wata ta Satumba, ta wancan mako kenan, duniya gaba ɗaya ta kaɗu da labari na mutuwa na ainihin sarauniyar Ingila, wato Queen Elizabeth na biyu, wanda hakan isa duniya gaba ɗaya aka shiga cikin hali na juyayi, musamman ma iyalinta, wanda yake mace ce da yake ta yi shekaru sama da 70 tana jan ragama na watan mulki na Ingila, wanda ya hada da ainihin ƙasashe kamar watan Birtaniya, Scotland, Ireland da sauransu. To, duniya dai yanzu ana cikin halin juyayi, wanda yake a wannan mako ake sa rai za yi jana'iza a binne ta. To amma akwai abubuwa daban-daban da aka yi, wanda ya hada da nada ainihin magajinta, watan Sarki Charles na uku kenan, wanda yake yanzu shine sarki. A nan ƙasar Ghana kuwa, al'umma da yawa su ma sun shiga cikin hali na alhini, wanda watan ofishin jakadanci na Ingila ko kuma Birtaniya waton ta buɗe dama ƙofofinta da kuma takarda ko kuma littafi na ta'aziyya domin 'yan siyasa, sarakuna da duk wani mai faɗa a ji samu dama izo yi ta'aziyya. A yau mai girma National Chief Imam, babban limamin ƙasa baki ɗaya, ya zo da ayarinsa domin yin wannan abin a madadin al'umman musulmin ƙasar Ghana, wanda a cikin ayarin akwai Sarkin Wangarawa na watan Greater Accra, Sarki Sadiq Jimala, da kuma kakakinsa Sheikh Armiyahu Sha'aib da sauran wasu sarakuna wanda suka kawo jiki a wannan ofishin jakadanci na Birtaniya da ke nan birnin Accra, inda a ciki waton an samu an tarar da wasu wanda yake suke 'yan majalisar dokoki ne, kamar dan majalisar dokoki na North Tongu, wanda yake Samuel Okudzeto Ablakwa, wanda kuma akwai tsohon minista na Greater Accra, Nii Armah Ashitey, da kuma dan majalisar dokoki na waton mazaɓan nan na Ablekuma South, wato Honorable Oko Vanderpuije, wanda da can magajin birnin Accra ne. To bayan kammala wannan ziyara ta ta'aziyya da National Chief Imam ya yi, shi da ayarinsa suka kai ziyara a Accra New Town Islamic Hospital da ke unguwan Accra New Town domin sa albarka cikin aikin da ɗan kasuwan nan, waton Jibrin Isa Tutu, ya yi, waton na gina asibiti ma wannan unguwa. A sanadiyar haka mun kai jiki domin ganin yadda wannan ziyara ma ta kasance.
دبر لنا كل خير.
آمين.
ورشد وفلاح.
آمين.
يا ميسر كل عسير.
آمين.
يسر لنا أمورنا.
آمين آمين آمين.
مع راحة لقلوبنا.
آمين.
وأبداننا.
آمين.
في ديننا ودنيانا.
آمين.
بالسر لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
آمين. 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 آمين.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
آمين. آمين. آمين.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
آمين.
عالم الغيب والشهادة.
آمين.
هو الرحمن الرحيم.
آمين.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن.
آمين.
Godiya nake da shi da olmai na nawa da na kowa cikin Ghana ga kakanmu Ubangiji Allah kara mai lafiya. Allah Ubangiji ya ba shi dogon rai. Allah Ubangiji ya ba shi ƙarfin da zai da mu cikin addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya sa shi ma abubuwan da yake gwada muna da advice da yake bamu, mu special yara Musulmai duka da kowa, Allah ya sa mu ma youth na muka tashin ga mu ji mu yi aiki da shi. Isa ni dai godiya nake gode mai advice da yake bamu tun ba yau ba. Wani problem na nan muka gudu muka je wurin shi, yake gaya muna mu duba kanmu da kyau, mu duba kanmu da kyau, mu duba kanmu da kyau. Shi ke muke ciki al yau. Isa ban da wani magana kamar na gode mai. Ubangiji Allah ya sa wannan advice da addu'o'in da yake munan nan shi muke cikin yau al gobe. Isa godiya nake gode ma mutanen Ghana duka, godiya nake gode ma Musulman Ghana duka, godiya nake gode ma mutanen Guwanga, godiya nake gaida iyayena da parents na da family na da suke kusa da ni da suke nisa duka.
فأجبنا كما وعدتنا.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
إنك لا تخلف بالسر.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الصلاة على النبي.
Rahoto daga Salo Shaibu Sarauta daga wakilanmu akan Gaskiya Plus TV, Accra, Ghana.
Yanayin tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki a nan Ghana yana ƙara yin ƙamari. Ana sa ran farashin ruwan leda da aka fi sani da pure water zai haura zuwa pesewas 50 kowane ɗaya daga ranar 19 ga watan Satumba, bayan shawarwarin da ƙungiyar masu sayar da ruwan leda suka yi. Babban daraktan kula da harkokin kamfanonin da ke yin ruwan leda ko sachet water shine ya sanar da hakan a jawabin da ya fitar ga manema labarai. Mahmud Abdulmumin na ɗauke da cikon rahoton.
Sauya farashin kuɗin ruwan leda, wato pure water, ya zamo tilas lura da yanda ayyukan sarrafa shi da kayayyaki da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare, inda hakan ke sanya tashin farashin abubuwan da ke sarrafa ruwan leda kamar ruwan famfo da wutan lantarki da sauransu, duk sun yi sama daga 1 ga wannan watan Satumbar shekara 2022. A karin da aka yi a baya a cikin wannan watan Maris na wannan shekarar, a sanda aka samu sauyin farashin kuɗin ruwa, a lokacin dolar Amurka tana a kuɗi Ghana cedi 8 da pesewa 50. To amma a yau dolar Amurka ɗaya tana a cikin kuɗin Ghana cedi 10 da pesewa 20, bayan samun karin farashin man fetur a watannin da suka shuɗe. A halin yanzu ana sayar da buhun ruwan leda a kan kuɗin Ghana cedi 7 daga manyan motocin ɗaukan ruwa da ke yawon sayar da ruwan leda. Sai dai ƙungiyar masu sana'ar sayar da ruwan leda ta fada a cikin wata sanarwa cewa lura da halin da ake ciki, ana bukatan kara kuɗin ruwan leda a faɗin ƙasar Ghana domin samun sukunin dorewa da ci gaba da wannan sana'ar. Akan haka an ba da shawarar cewa ruwan kwalba na millimeters 500 za a yi karin farashi zuwa kuɗi Ghana cedi 2, a yayin da ruwan kwalba na millimeters 750 farashinsa zai tashi zuwa kuɗi Ghana cedi 3. Wannan sauyin zai zamo ka'ida ga dukkan ƙungiyoyin sarrafa da sayar da ruwan leda a faɗin ƙasar Ghana. Har ila yau an ba da shawarar kara farashin ruwan leda ɗaya na pure water zuwa pesewa 50, a yayin da buhun ruwan leda na milimita 500 za a sayar da shi a kan farashin kuɗi Ghana cedi 7 daga manyan motocin sayar da pure water. Sashen labarai na Gaskiya Plus ta tattauna da wasu daga cikin gari kuma sun bayyanar da ra'ayoyinsu kamar haka.
Sunana Nafisa. Yanzu dai gaskiya ruwan 50 pesewas na from Monday da sai nan bai yi ba.
Don ba kowa ke da wannan kuɗi ba. Yanzu garin ya yi zafi. Inda ma kake bidan aiki ma kai ma baka samu. She ruwa ya zo ya zama 50 pesewas. Bai yi ba. Babban ya zama na nawa? Voltic babba ya zama nawa? Yasa mai gari ya fi ya samu time ya zo ya duba muna abin, don komi ya bata, komi ya bata, ba kuɗi ba komi.
Sunana Aisha Muhammad. Ra'ayi na kai ruwan Monday, ni na tare tausayi ne, don wani yaro ya zo ce ma ya kurban ruwan sha. Kana da goyo baka kace baka ba yaro ka ba ma da yawa ka kai ruwan nan, price shi yayi too much. Don muna da tausayi, don mu muna da tausayi, don kana da goyo kuma kana tausayi ma yaro. Amma ruwan ne da gaske da duba ai muna. Don ruwan ne dai abin bai yi ba daidai ba, bai yi ba sam.
Batun ruwan nan dai bai yi ba, because an fara ka duba system ya sake from 10 pesewas to 20 pesewas to 30 pesewas, ya zo ma 40 pesewas, shine da 50 pesewas. Kafin mu fara dai ya kai 1 cedi kenan. Even though situation nan da mu muna find difficulty in the situation now, ba ta ci a duba wani batun ruwa dai shi ne mutum. Ruwa dai shi ne mutum, shi ke duban mutum. Shi yasa in dai kamar price da shi bisa yanzu wanda ke samun 20 pesewas, wani ma na yana zuwa ya free ne, daga baya zo ya biya. Sai 50 pesewas nan ya da yi mai shi ya samu ya biya. Shi yasa inda an duba mana prices nan dai an ya regulate shi ya zo kasa, but kullum ana sakewa kowa na kara nashi nan bai yi ba. Yasa ya ce a samu regulate price nan nationwide, kowa ya samu ya biya kan da.
Sunana Fati Hussaini. Ya hankuri, ra'ayi na ne gaskiya ruwan da ake sai da shi gari ya yi tsada. Ka sai pure water guda 50 pesewas. Gaskiya Allah bai yi ba. A duba a rage muna ruwa, ya yi tsada ƙwarai. Bai yiwuwa ka tura ka je kana shan ruwan pipe. Dole pure water no da ka sai water guda 3 cedi, haba, ya yi tsada ƙwarai. A duba a rage muna ruwan ya yi sauƙi.
Sai dai ƙananan shaguna za su soma sayar da buhun ruwan leda ɗaya a kan kuɗi Ghana cedi 9. Waɗannan sauye-sauyen za su soma aiki ne daga ranar Litinin 19 ga watan Satumbar shekara 2022. Mahmud Abdulmumin, sashen labarai, Gaskiya Plus.
Wasu sarakunan zango da ke yankin Ashanti sun ba da tallafin kayan abinci ga fursunonin gidan yarin da ke birnin Kumasi a ƙoƙarinsu na neman rage matsalar ƙarancin abinci da ake fuskanta a gidajen gyaran hali. Hamza Adam daga birnin Kumasi na ɗauke da ƙarin bayani.
A farkon wannan shekara ne ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai fafutukan kare haƙƙoƙin bil'adama ta Amnesty International a nan ƙasar Ghana ta bayyana cewa fursunoni da ke gidajen kason sassa daban-daban na faɗin ƙasar na fama da matsaloli da dama, ciki har da cinkoso tare da ma ƙarancin abinci. Hakan ya sa ɗaya daga cikin fitaccun sarakuna a nan ƙasar Ghana na Zango, mai martaba Sarkin Zango na jihar Ashanti Sultan Alhaji Umar Faruk Sa'id, ya aika wasu sarakunansa a inda sun ka gabatar da tallafi na kayan abinci a ɗaya daga cikin manyan gidajen kaso na birnin Kumasi, wato Kumasi Central Prisons. Mai martaba sarkin kabilan Bari-Bari shine ya jagoranci sarakunan.
A farko dai ina jin a kashin gaskiya ba mu samu wani dama ba, ko ba mu ji wani ƙarfi ba ko wani iko mu zo wannan gida sai albarkacin bawan Allah nan 2IC Usman. Shi ya zo ya ziyarce mu sarakuna. Gaskiya cikin ziyararsa ya kawo mana ƙorafe-ƙorafe irin abubuwan da ke faruwa a cikin gidan nan wanda yake na ana neman taimako. Gaskiya mu kuma mun zauna da manyan sarakunanmu da jagorancin mai martaba Sarkin Zango Alhaji Umar Faruk Sa'id, muka ga kaman me ya dace mu yi. Muka yi shawarwari dai, muka samu abinci ɗan gwargwado bai da yawa, dundu ƙwarya guda da shinkafa kwataku biyu da ruwa, ruwan nan a daka 10, abin a daka 5, sannan na satasin nan shi kuma guda 25. Muka ce to mu kawo musu da mai ɗan galan guda biyu, su ma a taimaka musu a ba waɗannan 'yan uwayenmu da Allah ya jarabce su.
Mataimakin shugaban babban jami'i da ke kulawa da wannan gidan kaso ya yi godiya a madadin fursunonin.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma mai martaba Sarkin Zongo babban addu'a, kuma muna mai gaisuwa, gaisuwa musamman da irin alfarman da ya kawo munan ga. Muna mai godiya sosai da mutanen Kumashi da sarakan shi duka da fadawa duka, muna ma kowa godiya. To, muna ma yan Kumashi duka godiya. Kamar da sarki faɗin nan, ya kamata attajirai da yan Kumashi duka su tashi tsaye tsayin daki su zo su yi muna taimako. Yanzu mun cika gidan nan, gidan nan ya kamata ya ɗauki mutane 700. Yanzu haka muna da 2130. Bature ya ce kamar look at the ratio kuma look at the population da ke cikin gidan nan. Don shi a yi hankuri a zuwa muna taimako. Kuma kanninmu, yayininmu da yaranmu kuma su ma su yi hankuri, su yi hankuri kar su samu su shiga cikin irin matsala da zai kawo su nan, irin tramol, irin robbery da bindiga da ababen duka a daina wannan, domin wurin ya cika sosai. An ka zo nan ga ana masuwa ne, ba masuwan wasa ba. An yi a zamna har gari waye, kuma ana kwana intense, wanga ana kwana bayayya, wanga ya kwana kadan, wanga ya tashi kwana kadan. Don shi a yi wannan la'akari a bari wannan da zai kawo su nan.
Hamza Adam, Gaskiya TV, Kumasi, Ghana.
A daidai wannan gabar za mu tsallaka ƙasar Najeriya, kuma birnin Kano. A makon da ya gabata mun kawo muku rahoto akan wato irin barnan da ambaliyar ruwa ta yi a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, har ma da yadda wato wani gini mai hawa uku ya rushe a babbar kasuwar siyar da wayar salula, wato Beirut Market. Biyo bayan samun wannan ibtila'i, 'yan kasuwar sun samu tallafin kuɗi naira miliyan 10 daga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Wakilinmu daga Kano, Swaib Awal Gwagwarwa, ya bibi yadda aka raba kuɗin ga waɗanda lamarin ya shafa. Ga rahoton da ya aiko mana.
A wata ziyara da ya kawo jihar Kano, ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya jajantawa waɗanda lamarin ya ritsa da su, tare da bayar da kyautar naira miliyan 10 a matsayin tallafi ga waɗanda suka yi asara. Gaskiya TV Plus ta tattauna da wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin.
Allah ya kawo mana tallafi kuma mun karɓa, mun ji daɗin wannan tallafi. Ba abin da za mu ce da shugabancin kasuwa, mun gode, kuma mun gode ma Allah, mun gode wa Sardaunan Kano, mun gode wa Dr. Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa. Allah ya saka da alheri. Sako ya zo, mun je mun daɓa, mun karɓa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce ga wannan abu da muka samu in ba sai dai mu godiya ga ainihin ga wanda mutanen da suka ainihin ba da gudunmuwarsu. Allah saka musu da alkhairi.
To, game da tallafi gaskiya ba abin da aka ce Allah sai godiya. Hukumomi sun iya bakin ƙoƙarinsu, musamman na kasuwa da kuma na gidan Malam Ibrahim Shekarau, sai dai mu ci Allah saka musu alkhairi, wanda suka mutu kuma Allah ya ji kansu.
A gefe guda kuwa an samu waɗanda ba su ji daɗin yadda aka gudanar da rabon tallafin ba.
Wallahi ba a bani ba, kuma na tafka asara, wallahi ta fita 200,000. Karanci dama mun ɗauka za mu samu wannan tallafi, wallahi mu ɗan samu relief, to Allah bai sa mun samu ba. Ni ban ma san an yi ba, kuma da na zo aka gaya mun na nuna asara ta da aka yi, amma Allah ba abin da aka bani. Saboda haka muna jawo hankalin mahukunta su shiga mana wannan al'amari don abin ya fi ƙarfin mu gaskiya.
A gabana aka yi rabo. List ne, sunaye ne, duk wanda akwai ɓangaren yan asara da wanda mamata wanda suka mutu da wanda suka ji rauni suka rasa abin hawansu haka, to su ne aka yi list ɗinsu. To amma kuma a cikinsu akwai wanda bai yi asarar sisi ba, bai yi asarar kadararsa ba. Sannan kuma sun je sun ba da, sun rubuta, sun faɗi ƙarya saboda a ba su kuɗi, sun yi son zuciya.
Mun tuntuɓi shugaban kasuwar ta Beirut, Injiniya Abubakar Usman Ahmad, wanda ya shaida mana yadda suka yi rabon kuɗin.
Kuma aka tantance mutane kaso uku ne. Na farko wanda ya rasa rayukansu, muna addu'ar Allah ya ji kansu. Na biyu wanda suka jikkata suka ji ciwo, muna addu'ar Allah ya ba su lafiya. Na uku wanda suka rasa dukiyarsu, muna addu'ar Allah ya mai musu da alkhairi. Wannan su ne kaso uku, rukuni na mutane uku da kuɗin nan ya kamata a bawa. Amma duba da akwai rukuni na huɗu wanda ba sa ciki, mu a shugabance da muka san muhimmancin su da illarsu, su ne waɗanda matasa ne sama da mutum 400 da suke sana'a suka rasa gurin sana'arsu sakamakon mai girma gwamna ya maida wajen wurin ajiye ababen hawa. To wannan mun nema alfarma an sa su a ciki.
Ba kuɗi za a ba su a hannu ba, kuɗin da za a kama musu wani waje ko wata plaza ko dai inda za su ajiye teburan su, shop glass ɗinsu, su ci gaba da sana'a.
Tun bayan aukuwar wannan al'amari, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarnin mayar da wajen wurin ajiye motoci tare da rushe duk wasu gine-gine da aka yi a kan magudanan ruwa domin kaucewa ambaliyar ruwa. Suhaib Awal Gwagwarwa, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku gan mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu daga ɓangarori daban-daban, musamman nan cikin gida Ghana da kuma Najeriya. Kamar kullum, ni ne naku Idris Abdallah Bako na gabatar da shirin.